Magajin ƙaura da shi da uwar gidansa, da shi da mai gidan shi kenan, uwar tuwo, uwar tuwo, wannan muciya uwar tuwo ake ce mata. Muna sauka a Ogere, a nan muke sauka da ni da mai gida na mace. To ina gaya miki, ran da muka sauka ɗin nan na koma inda ake wanke mota. Har yau ban ƙara ganin shi, na sha baƙar wahala. To su nake zargi. In aka ribiya su suka sace shi suka ɓoye shi. Dan magajin ƙaura ya gana min azaba. Na haɗu da shi ya buga min dutse, na haɗu da shi ya jefe ni, na haɗu da shi. Makirci iri-iri fa, da ƙyar na dawo garin nan fa, a taya aka ɗauro ni na dawo abinci. Saboda ni na ga wasu abubuwa da take mai, na san dole da kulli, da kulli. Wallahi da kulli. Da haka ni wannan magajin ƙaurar da uwar tuwon nan wallahi su nake zargi. Wallahi tallahi. Haba, haba. Yanzu shi kenan, shi kenan Alhaji Sirajo. Sarki. Kai dan mutumin nan muna tafiya a mota wallahi. Wallahi abun burgewa in yana tuka mota. Sarki. Nan ni.
Da ɗan uwan mu rasa.
Wani ɗan uwanku?
Siraji direba.
To ya za ku zo gurina neman ɗan uwanku? Ni fa ɗan uwanku ban san inda yake ba. Ɗan uwanku ya mun cin mutunci, ya mun wulaƙanci, ya tattara ya fita ya bar min gida. Saboda haka ni ban san inda yake.
Hajiya, tun da muka shigo garin nan, tun da muka shigo garin nan, liba wanda yake kasa kaya gefen rumfarki ba. Shi mana bayani ce da mu Siraja kullum ya zo garin nan Hajiya wurin ke cin.
Iya nan ba.
Wurin ke cin abinci.
To bayan ma wannan, ai aure aure muka yi da shi.
Saboda Allah, shi liba shi yake gaya mana wanda yake kasa bakin mai a gefen rumfarki. Yace da mu in ya zo wajen ke cin abinci kullum.
Ni na san shi? Ni ban san shi ba.
Hajiya, kar ki mamaki. Kin san idan raƙumin mutum ya ɓata aka ce leƙa a kurki, sai ya leƙa ya duba. Dole mu zo tun da yana cin abinci.
Baya baya gurina.
An ga wata An ga wata malam. Ni tambaya da ke so in mata. Hajiya. Hajiya.
Ina jin ka.
Ba ke bace Hajiya Maryamu mai muciya oto?
Ni ce.
A'a. To ba wanda aka yi mana bayani kenan. Kuma muka zo tun da muka shigo
An maku bayani ni ce shagona ne, amma magana Siraja ni ban san wannan magana ba.
Hajiya.
Ban sani ba.
Wato, ki duba Allah. Siraja yana gunki ko baya gunki? Duba Allah.
To da wanne yare nake gaya ma malam? Da Hausa fa nake gaya ma ko? Na ce baya nan, ban san inda yi ba.
To amma abin da ya sa kika ga duk mun matsa muke ta wannan magana. Ruwan gudu ɗan kamasho wanda yake sa musu motoci a layi shi ma duk bayanin da ya mana wannan abin da ya To kuma me muke so a yi?
Bayanin duk ɗaya ne. Bayanin ɗaya ne Hajiya.
To kuma sai kuka zo da kuka ji daga bakina. Ni ce kuma kat kuma na gaya muku baya nan, ban kuma san inda yake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ce gaba ku dube shi.
Ni gaskiya ba zan iya wannan rayuwa. Ba zan iya ba kwata-kwata. A barka da kayan abinci da wayewa mutum bai da lokaci na gaba ɗaya? Wannan shine rayuwar aure ɗin?
To ai gwanda ke tunda har ana baki abincin da zaki ci. Kin gani fa babu abinci, ba sutura, ba magana mai daɗi. Kullum sai ɗan banzan damuna da yake yi. Ke kin ga ga abinci ga sutura ga komai.
Haka ne.
A haka har kice ba za ki iya zama ba.
To abincin ake buƙata? In abincin tafi gidan mu mana. Ha?
To ni kin ga da na samu ma abincin sai in yi haƙuri in zauna. Amma kin ga ba abinci ba sutura ba komai ba wani kulawa amma haka nan nake zaune da shi sai damu.
To, lallai kam.
Kai kai. Ni gaba ɗaya ma yadda ma ake min magana kayan kuma ni yadda na zo na gansu ma ni ai ban zaton ma haka zan gansu.
Wallahi kaga tibin ita kadai ina fi so ka haɗa kuɗin tibin da komai ka siya saboda kaga tunda
A to amma kayan mai gidana ne.
Salamu alaikum.
Amma alaikum.
Salamu alaikum yaya. Ya aka yi? Yawa ina gajiya? Muna lafiya? Ya ji ana maganar kwashe kaya.
Mu mun zo mu ƙwace kayan ta ne saboda mun ga wannan mu siyar mu dan akirta mata kuɗin ta Wata rana.
Me za a sayar? Me za a sayar? Saboda haka amma a zo har a ɗauko wani dillali ana neman cinikin za a kujeru za a yi lissafin wane ne a ce zai saya.
Ni kayan ma fa kakkata da hankalinka. Ni ba ma su yi mun ba ma yanda nake tunani.
To ba mu zo nan ba tukunna. Duk ba mu zo ma nan ba tukunna magana ciniki. Ina kake? Kana ji na?
Ina jin ka.
Wannan kaya ba za a fita da ko tsinke ba daga cikin ɗakin nan. Ina jin kana fahimta ta bawan Allah.
Ina jin.
Ka gane? Saboda haka wannan kaya ba inda za a fita da su.
Iya tibin nan ɗauka.
Ba abin da za a ɗauka domin za ta dawo ɗakin ta.
Kamar ya ta da ɗaki.
To auren ta za. Hanawa aka yi?
Ka ce?
Ya haka. Ke kuma ba ko sallama ba ga yadda mutane an zo ɗiban kayan Fatima ne. Shi ne nake musu magana, ake magana akan magana auren.
Auren ta za ka yi?
Wa ya gaya miki?
Ai na ji makunni na kana faɗin auren ta za ka yi.
Ke to Allah ke sai ana magana ke ji abin nan. Dan ba Allah. Ku dan yi dai abin da za ku yi tukuna tun da kulla ɗakin. Ina ganin shi ne abin da za a yi. A ba sai ka ɗauko talabijin ba.
Gidanku ce?
Ba sai ka ɗauko ba.
Ɗakin gidanku ne ba na.
To ba kayan mai gidana ba ne ba.
Ba komai shi ke nan.
Mai gidanka yana ina ba ya tafi ba?
Kaga kai dakata, wa kake da suna?
Ke Jallu, Jallu, koma ɗaki da Allah.
Kaga rufe mun baki malam, rufe mun baki. Ka rufe mun baki na ce.
A gaban mutane, a gaban mutane baki da kai sai da baki.
Kaga kai ne dillalin? To kai ne dan uwanta. Wanda dai ku yi ƙoƙari ku kwashe kayan nan domin wallahi gidan nan babu abinci.
To ka gani a kwashe kayan nan.
Kai,
Wake, ke, wake, ke ni ke aure ki aure na.
A je kwashe kayan nan ka bani ɗauki bin nan.
Wuce mu tafi, koma. Koma mu tafi, wuce mu tafi.
Eh, dole ka ce ni nake auren ko kai kake aure na kana rawan baki ba dai abinci, ku dai kwashe kayan nan.
Ki wuce mu tafi, ki zan mare ki wallahi. Zan mare ki ba. Zan mare ki.
Yanzu ma kuwa za a kwashe.
Wannan dai kaya ne yan uwata ne.
Za ki wuce ko ba ki wuce ba? Bawan Allah.
Dan haka kai kaya sun ma.
Ina zuwa tukuna. Kana ji abin da ke zo mata. Ko ɗaki. Ko rufe ɗaki kawai.
A'a, to ni kuma da na ba da wani abu kuma a ce a rufe ɗaki mai gida.
Da Allah bala shi kuɗin ka, haba bala, ba shi kuɗin ka da Allah ba.
Yanzu kawai ka je ka nemo mota, mu je ka nemo mota a kwashe.
To shi ne a yau ba da kuɗi kuma a ce
Tibin fa.
Kin gani? Kuma ni in kin fahimce ni da kyau, ina tabbatar miki da cewa idan kika aure ni, farin cikin da zai same ki sai ya linka abin da kike zato. Waccan matsala da ke tsakaninki da Sirajo, kin san na santa. Ko ba haka ba, tunda makwabta ne mu. To ni in kika aure ni wallahi babu wannan matsalar, ta wuce. Ke shaida ce irin darin da muke yi da Kyallu. Amma kin taba ganin Kyallu ta fita daga gidana ta yi kwana ɗaya ba ta gida? Ai ba ta iya fita ba. A haba haba, ita din me? Saboda haka shi nake son ke ma in kika aure ni zaki za mu zaman lafiya da ke, baki da wata matsala.
Baya nan kam.
Yau.
Sai dai kuma maganar maƙwabta ko iyalanka ko dai jama'a dai haka na cikin gari.
A haba Fatima. Haba Fatima. Wajen aikata abin da Allah ya yarda da shi da manzansa kuma ina ruwanka da wani magana wani wai iyalai ko wasu makwabta?
Haka ne.
Tun da wannan lamari ne fa ba fa wai fa wani abu ne fa za a yi fa wani abun kunya ba. Abu ne wanda yake fa na raya sunnan ma'aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yau da a ce wata shedana ce za a yi, to sai a ji kunyar makwabta ko a ji kunyar iyalai ko a ji kunyar mutanen gari.
Ba ta abinci, na ba ta sutura, na ba ta kuɗi, gero, shinkafa, duk abin da kika sani mace take buƙata a cikin gida. Na yi ma Wasila. Ba abin da ban mata ba. Kai lokacin da zan yi auren ma fa sai da na kawo mata shawara kuma ta amince ta ce amma ba ta san mijinta zan aura ba.
To ke dan Allah me yasa kika aure shi?
Lokacin da na zo cikin gidan nan a matsayin na kishiyarta, wallahi ta hana mu bacci, ba mu yi bacci ba cikin gidan nan. Wasila ban taɓa tunaninta da za ta iya aikata irin wa'innan abubuwa idan da na ji ne wallahi ba zan yadda ba. Saboda ni na ɗauki Wasila 'yar uwata ce. Aure ba zai taɓa zuwa wai wani abu ya zo shiga tsakanin mu idan namiji wai a zo a samu ana samun wani rashin jituwa tsakanin mu ba. Ta bani mamaki. Lokacin da muna tare da Sirajo na mata hidima kala kala ba abin da ban mata ba. Mata wancan mata wancan na ɗauke ta tamkar ƴar uwa ni a tunanina aka zo ka zauna tare an zama ɗaya.
Kan abin da na ji yana faruwa. Bai kamata a ce kuna faɗa ba. Dan Allah dan Annabi ku sa wa zuciyarku ruwan sanyi mana.
Ban gane ba, kamar ya.
Sabida in Ba ki haƙuri akan abubuwan da nake jin yana faruwa.
Shi ne kika zo ki same ni?
Kamar abin da nake ji kuna yin faɗa kullum cikin gidan nan.
Faɗa min kike yi ya kamata zaman lafiya ya samu, to bari ki ji in gaya miki. Idan har kina son zaman lafiya ya samu a cikin gidan nan, ki je ki samu wancan maciyar amanan yar uwar taki. Ki gaya mata ta samu mijinta ta ce mishi ya sake ta. Ta fita ta bar min gidana. To zaman lafiya zai samu.
Kamar ya auro ki fa aka yi, ita ma fa auro ta aka yi.
Oh, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ƙwarai.
Wallahi bari in gaya miki, akan mijina komai zan iya yi. Har in ba za ta bar min gidana ba, ita da kwanciyar hankali har abada abada. Ki tashi ki fita ki bar min gidana, kina ji ko?
Caɓi, lalle baki da hankali. Kwakwalwarki ta taɓu.
Wallahi kan mijina har ke zan iya yankawa. Ki tashi ki
Ke tinkaho mijinki, ni ma fa mijina ne. Ko kin manta lokacin da aka tara jama'a aka ba da sadaki kuma aka shafa fatiya? Kina manta da wannan? Ke kam. To wai ke kam ba gwanda ba a ɗauki gawa na gidan mijina ba ya fi min kwanciyar hankali. So dubu.
Ni kike kira da jahila?
An gaya miki.
Ni? Ni kike nuna ma yatsa?
An nuna miki.
Ni kike nuna Wallahi sai kin yi nadaman nuna min yatsa da kika yi.
An nuna.
An sha hanya.
Ai muna ma kan shan.
Ya Legas.
Ai muna hanya kawai tunanin zuwan ci abinci na nake. Ranar Allah. Yawwa, alhamdulillah, ya kasuwa kuma?
Shi wannan maganin a ina yake?
Iya nan kusa da cokula, a ƙulla a baƙar leda.
Na. An ba zai taye sana'a ba, ƙarshen ta rabu da mutumin nan. Ni zan rubuta mai takardar saki.
Ko bai sana'ar ba, hajiya.
Karkarwar sanyi kake? To, Allah ya sauke. Ai ni 'yar gatanka ce, ni ce gatanka. Ba ka da wani gata a duniya. Ka zuba naka ne? Ka zuba naka? Waken nan ma kamar bai dahu ba. Kai kullum sai na koya ma girkin nan, ba ka kula ne. Na gaya ma in ka zuba wake sai ka bashi mintuna da yawa kafin ka sa shinkafa.
Yanzu ba?
Yajin ma baka sa dunƙule a ciki ba.
A yajin da
An sa ma ni.
Ko karo miki zai.
A bar shi kawai. Ka kawo min abinci ba ruwa. Ya kake so in yi? Ka kawo min ruwa.
Wai wuri wurin me kake yi ne? Fiye wata na ce ma fa ka mun. Sauran naka zaka bani, baka da kunya? Kana nufin ni sa'a ka ce zan sha sauran ka?
Eh, ba ma na sai tunda Allah ya sa ka da kuma sai ka shiga sabon nema.
Lokacin da kuka je Ogire, ai lokacin aikin hajji yana kan tasirin shi.
Eh.
Dan na ga ku kuru-kuru, to kuma ka san aka
To, to amma kai saboda kai baka da kunya. Ka ga mu kuru-kuru, amma maimakon a lokacin nan ka gaya mana ga inda yake aikin hajiya, kai yau aikin.
Ai aikin hajji.
To da kai kawai yarinyar nan magana.
Ke kenan.